Terms inappropriate for their age.
Sarki uban maza, mun bi ka. Sama. Ka zama madugu, ka zama totarka. Injiniya mamurfin ƙofa. Wa za ya tona saiwar dutse? Ha? Sulaiman Abubakar, muna neman ka. Yan kuma Bukkuyum suna ƙaunar ka.
Ashe dai rijiya ta daɗe tana ba da ruwa, guga ce ke hanawa. To sai dai su bayan Allah talakawa, musamman na yankin Gumi da Bukkuyum, waɗanda ke cikin ƙishirwar romon demokuraɗiyya tun dawowarta a shekara ta 1999, ba su daina addu'a da fatar Allah ya kawo musu guga ta gari ba don su samu shan ruwan romon demokuraɗiyyar da ya kamata a ce sun daɗe suna sha. Masu hikimar magana suka ce Allah maji roƙon bawa. Ina ya Allah babu ya Allah, Allah cikin ikonsa ya albarkaci al'umman wannan yanki da ɗan babban gida, dattijo ɗan dattijo, ya aminta ya wakilce su a majalisar tarayya don bunƙasa ci gaban wannan yanki da walwalar al'ummarsa.
Kuma har Bukkuyum muna kira ka zama jagora.
Injiniya Sulaimanu Abubakar Gumi namu, haske kake kora duhu.
Kulle kulle ya kare, Zamfarawa mun farka. Masu yi mana dodo a yau sai kun kuka. An daɗe babu ruwa a Zamfarawa ba shuka. Mun ga shawo bai ɗan agwagwa ya zo zai ɗauka. Yau gada ta rushe wa ɗan buri da ya abuka. Yan Gumi har Bukkuyum mun ga sabon jagora.
Injiniya amsa kira.
Kuma har Bukkuyum muna kira ka zama jagora.
Injiniya Sulaimanu Abubakar Gumi namu, haske kake kora duhu.
Shi gida dai girmansa dole sai an mai ƙofa. Mun sani dutse za ya faɗo.
Ɗa ga mashahurin malamin addinin Musulunci Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa, wato Injiniya Suleiman Abubakar Mahmud Gumi, an haife shi ne a garin Kaduna a shekara ta 1974. A nan ya fara karatunsa na addini da na ilimin boko.
Mahaifina sunan shi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, mahaifiyata kuma Hajiya Aisha Damu. Mahaifiyata dai daga Sokoto ta fito, mahaifina kuma daga Zamfara a ƙasar Gumi. Ni na yi makaranta, na fara makaranta a Kaduna, a Awa Nursery School, wanda makaranta ce wadda take ƙarƙashin Nigeria Army, wanda take Awa means Army Wives Association Nursery School. Sai kuma daga nan sai na koma Command Children's School, na yi primary ɗina. Sannan na shiga secondary a Kaduna kuma har wa yau, a Federal Government College Kaduna ne na ƙare. Sannan na shiga jami'ar University of Maiduguri, nan ne na yi digiri ɗina a engineering, wanda ya ƙunshi harkar gine-gine da matatar ruwa. Daga nan na yi service ɗina a cikin a Maiduguri, wanda a shekara ta 2002.
Injiniya Suleiman Abubakar Mahmud Gumi ya fara aiki ne bayan ya zama ƙwararren injiniya, biyo bayan kammala karatunsa a Jami'ar Maiduguri da ke jihar Borno. Ya koyi ayyuka a ɓangarori daban-daban a ma'aikatun gwamnati da masu zaman kansu.
Bancin service ɗina, na fara aiki da wani kamfani da ake kira Infradev a matsayin ƙaramin injiniya. To ina cikin wannan aikin sai aikin makaranta wadda take da sunan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ta taso. To sai ya zama cewa tunda ni dama injiniya ne, sai aka ɗora min wannan nauyin gina makarantar. To na yi aikin gina makarantar nan tsawon kusan shekara 10 ina aiki. Kuma a cikin ginin kuma maganan fara karatu ya taso, kuma aka ɗora min wannan nauyin. Na zama cewa ni na ɗauki malamai na farko, ni na sake fara ɗaukan ɗaliban makarantar, har na gudanar da makarantar as coordinator har tsawon kusan shekara 4 ina yi. Sannan na samu aiki a INEC, sai na koma aikin INEC, sai na bar aikin makaranta. Wasu 'yan uwana suka ci gaba. To a INEC ne na yi aikin INEC har tsawon shekara 10.
Ina tare da INEC. An first posting ina ma a nan Zamfara ne, na a nan Gusau. Sannan na koma Nasarawa, can ne na je ƙarasa service ɗina. Ina cika shekara 10 daidai sai na saka takardata ta ritaya. Nan ne na shiga siyasa.
Honorable Engineer Suleiman ya tsinci kansa a cikin sha'anin siyasa ne a shekara ta 2019 bayan dogon nazari da hangen giɓin da za a iya samu idan dukkanin mutanen kirki suka bar siyasa a hannun 'yan jari hujja.
Also concerned that the widely used book, Queen Primer, subtly introduced terms like gay, eros, etc. that commonize sexual perversion and immoral behavior, thus exposing innocent children to terms inappropriate for their age.
The impact of this in our classroom climate by way of creating negative environment among our children will impact the society in the next hundreds of decades to come.
Akwai lokacin da shi wannan sarkinmu na Gumi, lokacin da aka naɗa shi sabo, to dama muna hulɗayyar gine-gine tare da shi. Ina mai ayyuka a gonar shi da sauransu na gini. To da ya samu mulki sai na zo in mai barka. To da na shigo sai ya tambaye ni, "Suleiman, kana da gida a garinku?" Na ce mishi ban da shi. Sai ya ce, "To ai ko bukka ya kamata a ce kana da ita a cikin garinku, saboda wanda za ka ce ga gidanka kai ma a garinku." Na ce mishi to an kai da ina ji. Ina fita na ce a nemo min dillalan gida, a samo mun fili da zan yi gini a ranan. To aka ce ai akwai wani fili yana nan bakin hanya kusa da police station. Na ce a to yayi daidai, mu je in gani. Da na je na ga gidan, na ga filin, na ga yayi mun daidai wanda zan iya gina gida daidai matsakaici, wanda kamar yadda ya ce ko da ƙaramin gida ne ka yi. Na ce to bari wannan ya mun zai mun matsakaici. To sai na ga maƙwabta na makaranta ne ta nan Gumi Unity School ne ko gefen Unity School akwai Gumi Government Secondary School. Sai ce to a bari in je in ga maƙwabta na. Sai na je aka raka ni muka shiga makarantar. To garin tafiyan sai na ga pit toilet a gefen kafin ka ga gefen fili. Wannan pit toilet ɗin nan ga ta nan dai ga kamarta, amma an rubuta sunan ɗan siyasa ƙato a kan pit toilet ɗin. Ya zama kamar an yi billboard ne don a rubuta sunan ɗan siyasan, ba don a yi toilet ɗin ba, don mutane su amfana da shi. Da na gani hana cewa ka ji 'yan siyasa, wannan da gani siyasa ne, ba wai an yi aikin don ya amfani mutane ba. Na wuce na shiga, ina zuwa na ga aji, abin da dai ban taba gani ba tunda ina dan taso a Kaduna, inda dai Command Children's School da makarantun da na yi, don na ga dai suna da dan fasali mai kyau. Amma wannan na gani cikin ajin gabaki ɗaya ramuka ne, ba window, wani ba rufin kwano, kuma ga ɗalibai sun kusan 100 a cikin ajin. To yanayin nan da na gani da yake ban taba gani ba, har sai da kwalla suka shigo ido na. Na ji kai abin da nauyi a ce ɗalibai ga yadda suke karatu a irin wannan yanayin. Kuma abin da ya ƙara razana ni, ya ƙara taɓa ni sosai, ban daɗe da sayan mota ba sabuwa, ina ji da ita. Na ɗan aiki na, na samu kuɗi na sayi mota. Na ji cewa to wannan kuɗin motan nan da ya isa ya gyara muhallin ɗaliban nan gabaki ɗaya. To abun sai na ji irin abin da ake kira guilt, an san da Hausa. Na ji abin ya taɓa ni sosai har sai da na yi ƙwalla a wurin. To a ranar na yanke shawara, in har siyasa za ta iya taimakon al'umma, to in shiga siyasa nan in gani. Don na san abin da mahaifinmu ke cewa kullum, ka shiga ɓanna domin ka yi gyara.
Da yake ilimi shine ginshiƙin kowane irin ci gaba, Injiniya Suleiman ya ba da kulawa ta musamman a wannan fanni ba tare da yin biris da sauran ɓangarori ba.
Ni da na zo dole na tsaya na yi nazari, na ga yanayin da muke ciki. Abubuwa da yawa na gani wanda ya kamata a ce an ba su kulawa da yawa. Amma abu ɗaya na gani cewa in an gyara shi to sauran abubuwa za su zo su gyaru. Kamar yadda ake cewa, mahaifina yake cewa ka gina masallata, su su gina masallacinsu, su gina masallacinsu. So in ka ba mutane ilimi, To su za su gina garinsu, su za su gina kansu, su za su gina 'yan uwansu, su za su gina al'umma. So kenan ilimi, ni a gani na, to ilimi shine abu mafi mahimmanci da za ka ba al'umma domin ta ginu. In kasuwanci mutum zai yana da ɗan ilimin shi, to za ka gan shi daban da wanda bai da ilimi. So kaga kenan ko gona, da ilimi hekta guda tana iya baka buhu 100, in ba ilimi sai ka samu buhu 50 ko 60. So kaga kenan ilimi shine komi. Wannan tashin hankalin ma duk rashin ilimi ne. Da in ka duba duk wanda suke wannan kawo mana wannan matsalar rashin tsaro, duk yawanci in ka duba ba masu ilimi ba ne. To kaga kenan in ana so a gyara al'umma, to ka ilmantar da ita. To ni kuma shi yasa na ce to ilimi shine ya kamata a sa a gaba.
La'akari da yadda matasa ke kammala karatun sakandare su kuma kasa zurfafa iliminsu, ya Allah ko dai saboda ƙarancin abin hannu ko kuma wataƙila nisa, musamman ga matasa mata. Kasancewar babu wata makarantar gaba da sakandare a wannan yanki, Honorable Engineer Suleiman sai ya yanke shawarar assasa makarantar gaba da sakandare mai sunan mahaifinsa, wato Sheikh Abubakar Mahmud Gumi College of Advanced Studies, inda ake gabatar da kwasa-kwasai daban-daban.
A tun inda aka fito ba mu taɓa samun ci gaba ba a ɓangaren ilimi wanda ya kai girman wannan. Allah cikin ikon shi ya kaddari da cewa muna da makarantu daban-daban tun daga mataki na primary, secondary, amma makaranta wadda za ta iya ba mu tertiary education, Allah ya jarabe mu da rashin samunta, duk da kasancewa muna da matasa da dama waɗanda sun kai ta hankoron ganin cewa sun yi karatun. Wasu har tsufa ma ya riske su ba tare da sun samu damar zuwa yin karatun ba. Amma tare da taimakon Honorable Engineer Suleiman Abubakar Mahmud Gumi, wannan Allah ya kaddari cewa an kawar da wannan. Ni ne tsakani na wajen ɗaukan nauyin ɗaliban da Honorable Engineer Suleiman Abubakar Mahmud Gumi ya yi wajen ganin an samu ba da ƙwarin gwiwa gare su domin shiga a yi karatun. Ya fara da ɗalibi 20 a matakin diploma ga lokacin da bai ma zama ɗan majalisa ba. Wanda kuma a bisa ga alkawalin da ya yi na cewa a kowace shekara zai ɗauki ɗalibi 100 a mataki na diploma, kuma ya cika haka. Cikin taimakon shi ya yi jagoranci ga wannan na ganin cewa an samu karatu na matakin digiri, wanda shi kanshi matakin digiri ɗin nan akwai affiliation na University Maiduguri, waɗanda akwai kwasa-kwasai irin su degree in health, BSc Health Education, BSc Social Studies da BSc Physical Education. Akwai affiliation na National Open University shi ma, wanda shi ma na bachelor's degree din ne, wanda ga waɗanda muke yi nan akwai bachelor's degree in English Education, akwai mathematics, akwai integrated science, akwai social studies. A cikin ƙarin ƙwarin gwiwa shi ma akan wannan fannin na digiri, Honorable Engineer Suleiman Abubakar Mahmud Gumi yanzu haka yana ɗauke da nauyin karatun ɗalibi 40, waɗanda a kowace shekara cikin ɗaliban nan 40, Honorable Engineer Suleiman Abubakar Mahmud Gumi yana biya ma kowane su ₦100,000 matsayin kuɗin registration na karatun.
Abin ya burge ni.
Wannan ya zama wajibi in ba da shaida haka.
Makarantar, wadda ta fara a wani mazaunin wucin gadi da ɗalibai 20 kacal, yanzu haka tana da sama da ɗalibai 1000. Ta kuma samu mazaunin dindindin wanda Honorable Engineer Suleiman ya samar mata.
Makaranta da ake gina ba ta ƙare ba har yanzu, akwai aiki har yanzu. Even though yanzu mun yi kusan kashi, a ce mun kai kusan kashi 60 a 100 na ginin makarantar nan. Amma alhamdulillah mun fara yayar da ɗalibai a makarantun da muke ɗaukan azuzuwansu muna yi na ɗan lokaci kamar kafin makarantar ta tashi. So kaga makarantar na ci gaba kuma gini na nan na yi a hankali har Allah ya nuna mana da za a ƙare.
Ta fara ne da kwasa-kwasai na diploma.
Diploma akan public administration, diploma akan shari'a and civil law, diploma akan civil law, diploma akan computer, da kuma diploma akan health education and health promotion. Wanda da wannan sai ƙara buɗe ƙuduri na makarantar bisa ga la'akari da irin tsananin buƙatuwar da ke akwai ga abin da na shahi a ɓangaren ilimin da na shahi science and technology, wanda ta wannan dalili ne ya sa shi ƙarshen kanshi Honorable Engineer Suleiman Abubakar Muhammad Gumi har ya gabatar da ƙuduri na ganin cewa wannan makarantar ta samu karbuwa a zuwa matsayin College of Health Science and Technology. Tare da wannan ƙudurin kuma, bisa ga la'akari da wani rauni da muke da shi na still akan abin da na shahi tertiary education din, yasa har yanzu shi Honorable Engineer Suleiman Abubakar Mahmud Gumi kuma ya jagoranci wata fafutuka ta ganin cewa wannan makarantar ta samu dama da za ta iya bayar da horo na degree courses, wanda ta wannan dalilin aka nemi wannan haɗakar daga National Teachers Institute, wanda na ba da dama affiliation da University of Maiduguri da kuma National Open University of Nigeria, kasancewa su ne ƙashin bayan degree program na ita National Teachers Institute. Ta wannan yanzu haka wannan makaranta tana gudanar da degree courses tare da haɗaka da ita National Teachers Institute.
Waɗanne kwasa-kwasai ake yin digiri a kansu?
Ana kwasa-kwasai na digiri akan English education, mathematics education, social studies education, ana yi akan BSc Ed Integrated Science, BSc Ed Health Education da kuma B.Ed Primary Education Studies.
Yanzu haka kuma akwai wani katafaren ɗakin taro wanda Honorable Engineer Suleiman yake kan aikin ginawa a garin na Gumi, baya ga gina sabuwar mayanka wato kwata, kamar yadda samar da irinta a garin Bukkuyum don tsaftace sha'anin hada-hadan nama.
Ina tunanin tun daga Anka, Bukkuyum, hannan Gumi babu irin wannan ɗakin taro. Samun ire-iren shi, ko da ana son a yi wani taro sai an je Sokoto. To alhamdulillah, ga shi nesa ta zaka kusa. Dan Honorable Suleiman Abubakar Mahmud Gumi gashi ya kawo mana shi hannun cikin gida Gumi Local.
Ya kun ka ji an kama?
Alhamdulillah, mutane sun yi farin ciki sosai.
A kashin shanu idan an yanke da jini da sauransu, area wuri wari na damuwa al'umma da sauran 'yan kasuwa. To alhamdulillah, zuwan Injiniya Suleiman Gumi sai ya ga ya dace ya tsabtata mana muhallin kasuwanci da tsabtar muhallin shiya da kuma harkar 'yan kasuwa, sai ya gina mana wannan block din a matsayin wuri na harkar mahauta wanda za su zai tsabtata nama. Idan nama ya zan tsabtatacce na al'umma su zo su gyara naman su cikin tsafta, cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali. A doro wurin zai dami shi za ta damu wuri da wari da sauransu, ko 'yan kasuwa abubuwa ne na damu al'umma. To alhamdulillah, yanzu idan an ka zo an gyara nama, baka jin wari, baka jin warin jini, baka jin warin komi.
Fatan mu ga wannan dan majalisa, na farko dai mun mai fata alheri a matsayin shi na dan majalisa mai wakiltar Bukkuyum da Gumi, wanda kuma mutum ne adili, wanda ya bayan waga kwata da ya yi ayyuka da dama a nan ƙaramin hukumar mu ta Bukkuyum. Sannan ya ɗauki mutane aiki tun kamin ma yawan ga zaɓe. Yana ɗaya daga cikin ma abin da ya samu muka ga sha'awar cewa mu sake zaɓe nai ya koma karo na biyu domin ya ci gaba da ayyukan da ya fara na alheri.
Domin haɓaka sha'anin kasuwanci kuwa don magance zaman banza musamman a tsakanin matasa, Injiniya Suleiman ya samar da ofishin bankin Zenith a garuruwan Gumi da Bukkuyum.
Al'ummar Gumi suna fuskantar ƙalubale akan abin da ya shafi banki kamar irin First Bank hakan ga suna wahala sosai, ana wahal da su. Amma zuwan wannan abun nan na Zenith ya kasance mutane sun rage wahaloli sosai. Idan ka zo za ka buɗe account, za ka zo immediately za a buɗe ma account, kuma za a baka katin ATM cikin lokaci ba tare da ka wahala ba. Sannan duk abun da ka zo za ka iya samu. Muna buɗe account kowane iri, har company account muna iya buɗewa.
Alhamdulillahi, muna godiya ga Honorable Dr. Engineer Suleiman Abubakar Mahmud Gumi, dan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Gumi da Bukkuyum, ga wannan ci gaba da yake kawo mana a wannan garin namu na Gumi.
Garin Falale ta ƙaramar hukumar mulkin Gumi kuwa sun amfana da aikin titin da ya haɗa garin na Gumi da Falale da iyaka da Birnin Magaji a ɓangare ɗaya, a ɗayan ɓangaren kuwa har zuwa Birnin Tudu.
Muna tinƙaho da shi, muna bugun gaba da shi, muna alfahari da shi. Akwai wata gada, wata kwalbati wadda yake ta shahi muna wahalhalu sosai. Duk ɗan hayan Birnin Magaji ya san da ita na ba ɓoye take ba, ɓoye take ba, bayyane take, wanda sanadiyar injiniya ya zo ɗaya gaisuwa ya yi mana ita da jakanmu da raƙuma da komi nan muka bi. Wagga hanya muna ƙara Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya da Allah ya kawo mana injiniya mai kishin kan, mai taimakon al'umma, ya sadar da mu a kan zumunci ga garuruwan ga wanda yake muna ƙara roƙo alfarma gare shi ta bulle hanyar nan har ta bi ta Zauma, ta shahi Birnin Waje, ta game da Bukkuyum.
Yariman ta kai gudunmawa za ni samu ku. Suleiman injiniya, Allah ya bar muku. Dan ya ɗauki alkawar da shi zai cika muku. Zai tallafa gare ku tabbas injiniya.
A ɓangaren cigaban matasa, Honorable Engineer Suleiman yana amfani da duk wata dama da ya haɗu da ita don sama musu ayyukan yi. Masu iya magana dai suka ce ai waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
A yankin sana Gumi Bukkuyum Federal Constituency. Kamar misali, kafin in je ga kawo wani, ni Nura Musa Bukkuyum, ina vice principal a Government Science Secondary School Bukkuyum, vice principal administration. Aka gama siyasa, injiniya ba ai kowa ya ba kira na ta waya ya ce, "Malam Nura, ga quota ta lecturing a Federal College of Education Technical, Potiskum, Yobe State. Idan kana da buƙata sai ka yi forwarding takardunka, in kuma akwai wani wanda ka ga ya dace wanda ba kai ba kuma za ka iya gabatar da shi." Sai na ce, "To ran kai da mai gida, ai kasancewa halin da muke ciki a jihar Zamfara, ni ma ina da buƙata da wannan gurbin." Sai ce, "To ka turo min takardunka." Na tura masa document ɗina a waya. Ba a yi sati ɗaya ba aka kira ni zuwa Federal College of Education Technical, Potiskum, Yobe State. Aka yi min documentation, aka bani offer. Na wuce Abuja, aka yi capturing ɗina a Office of the Accountant General of the Federation. Na tabbata a matsayin ma'aikacin federal government. Zuwa Injiniya Suleiman Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, gaskiya alhamdulillah, kaga na samu aiki cikin sauƙi, ban biya ba, ban ba da kuɗi ba, ba a wahal da ni ba. Dama ce ta demokaradiyya da Allah ya haɗa mu da mutumin kirki wanda ya san meye darajar matashi, meye amfanin inganta rayuwar matashi a wannan zamani da muke ciki. So baya ga ni kaina, zan iya ba da misalai da wasu da dama. Duka wai daga Bukkuyum ne nake ba da report wannan, ba daga Gumi ba. So kamar misali a Bukkuyum, misali bayan ni kaina akwai Abdulrahman Muhammad Junaidu Kofi, yanzu haka shi ma lecturer ne a Federal Polytechnic Kaduna.
Shi ma injiniya
Shi ma injiniya ya sami shi wannan aikin. Kuma baya ga haka muna da Malam Shehu Mabudi, wanda yake malamin firamare ne, amma yanzu yana can senior nicotine officer a NDLEA. Shi ma dan Bukkuyum ne, injiniya ya sa masa wannan aiki, Injiniya Suleiman Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Baya ga haka muna da akwai Lawali Dan Gumi, yana nan, yaron Bukkuyum ne, dan Bukkuyum ne. Shi ma injiniya ya samu masa NDLEA, yana can yana aikinsa. Muna da Muktar Muhammad Oji, shi ma dan Bukkuyum ne, yanzu haka yana Federal Medical Center Katsina yana aiki. Wannan duk gudunmuwa injiniya ce a demokaradiyya domin ci gaban al'umma Bukkuyum. Akwai Nasiru A Musa Nasarawa, shi ma injiniya ne ya samun masa lecturing a Federal University Dutsen Ma. Ƙarin bayani ma shine yanzu haka yana Poland yana master's degree, kuma injiniya ɗauki nauyin wannan karatun nashi. Bugu da ƙari, har yanzu muna Bukkuyum, akwai Nuhu Umar Nuhu Sardauna, wanda aka samun ma Federal Ministry of Health, yana Zaria, yanzu haka yana Zaria. Sheikh Injiniya Suleiman Sheikh Abubakar Mahmud Gumi samu.
Injiniya ya gudanar da abubuwa da yawa domin ci gaban yanki na Bukkuyum, wanda yake mu 'yan Bukkuyum ne, Bukkuyum an kai mu. Sannan mun san gudunmuwar da injiniya ya bai wanda ta bambanta da duk sauran wakilai da aka yi na tarayya wanda suke wakilci Gumi Bukkuyum. Kamar misali, na sani akwai lokacin da injiniya shekara ɗaya ta farko ya raba babura a garin Bukkuyum, mashin sabo guda 56 a matasa domin su samu abin da suka yi dogaro da kansu. Waɗannan mashina sun yi tasiri a rayuwar matasa lokacin ana corona. Aka ba matasa suka samu abin da suka ci, ana ta kabu kabu da sauransu. Akwai ma waɗanda suka amfana da keke napep. Baya ga haka, mai girma Injiniya Dr. Suleiman Sheikh Abubakar Mahmud Gumi bai tsaya nan bai ce shi fa sai ya inganta rayuwar matasa. Bukkuyum muna da gunduma uban ƙasa 10. Mai girma injiniya ya je ya yi survey a kowace gunduma, ya ce to bari ya samu wasu ya haɗa hannunsu ya musu sana'a. Sai ya gina shagunan aski, shagunan da ake ma matasa aski, wato barbing salon masu aiki da na'urar zafin rana. Solar, wato solar kenan. A kowane shago an sa musu na'urar solar, suna aiki da ita dare da rana, ana matasa aiki domin su samu hanyar dogaro da kansu.
Ba a ma maganar taimakon yau da kullum kamar ba da tallafin abinci, tallafin aure da taimakon jinya ko sayan magani da dai sauransu.
Abin ya dame ni, ina ganin shurin nan har yanzu. Kuma ni neman taimako na ni gare ka da na san ka ƙarshen abin Allah ya so. Don haka ina maka tuni na batun zuwa na asibiti da zuwa wani aikin idanuna. Wanda yake ina tuna maka, Allah ya sa ko da ka mance, to yanzu ka tuna. Alhamdulillahi, mun gode ma Allah tunda Allah ya ƙaddare da ganin wagga shekara lafiya. Sannan kuma ni na yi farin cikin zama da kai, kuma ina jin daɗin zance da kai. Don Allah Annabi kai haƙuri da mutanen da Allah ya hore maka. Don haka ina roƙonka ka taimaka mini zuwa asibiti ɗin nan in zo in samu lafiya idanun in Allah ya yarda. Ka huta lahiya, kuma Allah shi gwada mini kayi gwamnan jihar Zamfara.
In ka zo maganar rashin lafiya, har yanzu mutane da yawa kan layi. Yanzu sai ka samu mutum huɗu, biyar suna jiran har lokacinsu ya zo. Wanda in mutum bai da lafiya yau, ciwon kai kaɗai sai ya hana ka bacci. To amma a ce baka da lafiya, sai ka jira an gama ma wani sannan a dawo kanka. Kaga ko shi kan shi ma wani fannin abin nan azaba ne, a ce ka jira sai wani ya gama sannan wani ya zo ya tafi. Kaga abin da kuma in ka ce ka yi duka, ana ya zo a tsaya ga baki ɗaya ba a iya ma kowa ba. Kamar wani kariya ne, sai an je an mai surgery, kamar wanda za a cire ma kafa ma, sai an kashe kuɗi da yawa wurin yi mishi test da sauransu da kuma jinya da sauransu. Wani kuma irin wannan ciwon da ke damun mu ne wanda ke cin fata, kaga naman mutum na ɗayewa ya faɗi. To kaga shi kuma irin shi ba ciwon da ake warkewa ba ne kai lokaci guda, sai an yi shekara ana jinyan mutum.
Ko a wannan karon ma dai, kamar yadda saba, Injiniya Suleiman Abubakar Mahmudu Gumi ya rarraba nau'o'in motoci iri-iri ga wasu daga cikin magoya bayansa da suka fito daga wannan yankin na Gumi da Bukkuyum. Kazalika ya rarraba kayan abinci ga sama da mutum 5,000 da suka fito daga wannan yankin domin samar da sa'ida gare su, musamman a wannan watan mai alfarma da muke ciki.
A madadina na wakilin Malam Ibrahim Zauma Zauma Bukkuyum, ga mota Injiniya Suleiman Abubakar Mahmud kuma ya bashi. Ubangiji Allah ka saka mai da alheri, Allah ka ƙara bashi dama ya yi dan majalisa, ya wuce sanata har gwamna. Allah Ubangiji ya biya mai da bukatoci ne, ya je kayan magabata. Allah saka mai da alheri.
Amin, amin.
Ɗan majalisar mu ya baka kyautar mota ta shiga. Muna fata alheri zuwa gare ka. Allah ya sa a more, Allah ya sa a amfana. Muna fata kuma alheri na ci gaba da du'a'i zuwa ga wannan ɗan majalisar namu. Allah ya ƙara ka sa ya kawo da ci gaba fiye da haka ga al'ummar wannan yankuna namu da wannan kyautar mota da ya baka.
Saka.
Alhamdulillah, na gode ga wannan kyautar da injiniya ya bani. Allah ya sa tun daga matakin majalisa ya je matakan shugaban kasa gaba ɗaya. Duk inda ya yi, wallahi ina bakin ina nan tare da shi. Wallahi ba wuya ba daɗi, komi wuya komi daɗi, ina tare da injiniya har abada, don ban da masoyi iri ne. Wallahi ba taɓa yi mai haka ba.
Wannan bawan Allah da Allah ya kaddare shi samu wannan kyautar mota, ana ce mai Murtala Rikitafa, kuma ana cewa sarkin gida na injiniya. So nan ba shi shiga nan ta fito shi ma an dibi irin wahalukan da ya yi da kuma hankulin da ya yi da irin gudunmawar da ya yi kawo ga wannan ci gaba na wannan siyasa ta mu. Allah ya kai mu ga nasara. Shi ma injiniya ya ce to a ba shi kyauta ta mota ta shiga, shi ma dai ya more. Kuma muna fata alheri zuwa ga Murtala.
Allah shi mai albarka. Allah ya sa sanadiyar alheri.
Allah ya
Ba shi magana.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah, na gode ma da biyan buƙatar da kai muna. Mutane sun yi ƙoƙari a gehen mutum domin su ga cewa Suleiman ya faɗi. Amma Allah ce a'a, muka dage, Allah ya yi wani jagora, muka samu nasara da ci da ci zai samu nasara. To Allah shi biya shi, shi saka mai da alheri wanda ya Allah shi biya haka ne. Wannan ƙoƙari da yake kowane gehe, kamar yadda mai magana ya wanda ya bari yanzu cewa kowane gehe, alhamdulillah, na kowane gehe gwargwado yayi nan yayi nan. To wallahi injiniya da wannan, to Allah shi ba shi ikon yin haka ne, ya riƙe haka nan. Kuma Allah sa injiniya ya so 30, Allah sa ya yi gwamnan jihar Zamfara. Ina roƙon Allah, ga Suleiman nan gare ka, Allah ga Suleiman nan gare ka, Allah shi bai jagora shi gwamnan. Assalamu alaikum.
Dangane da kamun ludayin mulkin Gwamna Dauda Lawal kuwa, Injiniya Suleiman Abubakar cewa ya yi yanzu ne Zamfarawa suka soma ganin abin da ake kira romon demokuraɗiyya. Yana mai cewa wannan duka shirye-shiryen tashin jirgin mulkin gwamnan ne, ba a ma soma ba tukuna.
Maganan gaskiya, ni yanzu an ce kyakkyawan safiya tun daga maraicinta kake gani. Abin da nake gani yake faruwa a Zamfara, to maganan nan, taken nan da ake cewa "Rescue Zamfara", lalle ta tabbata. Daga ayyukan titi da sauransu da ake yi zuwa canje-canjen tsarin gwamnati, to ni ina ganin bayan shekara 4 zuwa 8 nan gaba, in Allah ya sa wannan gwamnatin ta ɗaure, to Zamfara ta zama cikin jihohin da ake ji da su. In ba ta zo na ɗaya ko na biyu a arewa ba, aƙalla ta zo cikin dai ɗaya zuwa uku, in dai wannan tsarin ya ɗaure. Akwai wani abu da na ji yana faruwa wanda ya sa na yi farin ciki ƙwarai kan cewa lalle ba mu yi zaɓen tumun dare ba ga wannan shugaba namu da muke da shi, Dr. Dauda Lawal Dare. Mai pension na sani das an ta zuwa a taimake mu pension, pension, an riƙe pension. An sha zuwa har ma ce gashi 50,000, dubu, ku je ku bayar a baku pension ɗinku. Amma wai an waye gari yanzu dattijo zai zo ya saka hannu ya a duba fingerprint ɗin shi, da ya saka hoton shi zai fito da komi nashi, service record ɗin shi na service. Da ya fito an ga baba, eh, kai ne, kai ne, to baba tafi gida. Kafin ya isa gida sai ya ji alert, kuɗin shi na pension shekara 2 sun shigo. Kai, ko a Ingila haka ya tsaya, balle a ce a Najeriya. Wato abin da na gani yake faruwa a jihar nan a yanzu, ka san an ce Bature ya ce "There is enough for everybody, but there is not enough for one greedy person." Kenan akwai abin da ake da shi zai isha kowa, amma duk yawan abin nan bai isan mutum ɗaya mai son kanshi. To shi wannan gwamna ya nuna cewa abin da ya zo yi a Zamfara yi ma mutane aiki ne, ba sata ba.
Barewa dai Hausawa suka ce ba ta gudu ɗanta ya rarrafe, kamar yadda wani mashahurin malamin addini kuma basarake, kazalika ɗaya daga cikin manyan ɗaliban Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, wato tsohon Bunun Gumi, marigayi Sheikh Abubakar Bala Gama ya ambata a wurin bikin aza harsashen ginin waccan katafariyar makarantar da muka ambata a baya.
Sulaimanu Abubakar Babu shakka waɗannan abubuwa da kun ga yana gabatarwa, wato gado ne.
Jin magana je ka san maganar mai ilimi.
Abubakar Gumi yana daga cikin manyan malaman da Allah ya kawo ga wani zamani na daban, wanda ya zan shi a sanadin wayewar kan malamai. Malamai su waye kansu, su haɗa al'amarin zamani da addini. Abubakar Gumi a sanadin a yi haka nan. Sannan ni shahidi nake, cikin ƙarnin mu Allah ya kawo Abubakar Gumi domin baiwa da Allah ya yi muna. Ina yaro Abubakar Gumi ya hito da cewa a gina makarantun ne na Islamiyya a cikin ƙasar gadot arewacin Najeriya, kuma an ka yi ƙoƙari an ka gina makarantun nan na Islamiyya. Ina yaro ina cikin waɗanda an ka ɗauka ina karantarwa cikinsu. Sannan zamani na an ka fara dubara a gina kwalejin Arabiya, a koyi irin wadda Sudan ka yi. An ka ɗora yin irin haka nan, suna an ka samu manyan alƙalai ciki, an ka samu manyan mallamai ciki, an ka samu komi. Ga lokacin nashi yi karatu ne wanda yaka karantar da mutane abubuwan da yaka cewa maimakon a tashi a yi faɗa ko a yi zanga-zanga, sai ya ce a yi ta karatu. Saboda rashin karatu shi ka kawo komi, amma in an kai karatu ana cimma kowane irin abin da aka son a cimma. Wannan irin waɗanga makarantun nan, to koyin irin haka nan ne. Duk wani abin da mutum zai baka, in ba hanyar ilimi ya baka ba, bai yi komi ba. Don haka wannan al'amari ba sabo na ba. Allah ya sanya shi mubarakan kenan. Wasu sun samu albarka da albarka ta yi. Kowa albarka ta ta wuce gidansu, ta wuce garinsu, ta kai ga wani wuri, to Allah ya sanya shi mubarakan.
To wannan fa tsakure ne daga cikin ayyukan alkhairi da Injiniya Suleiman Abubakar ya aiwatar a wannan yanki na Gumi da Bukkuyum da yake wakilta. Don kuwa akwai wasu ayyukan kamar gadar titin Nasarawa Burkullu da hanyar Gwashi da ba da matallafan ilimi a makarantun sakandare da na firamare da ba da tallafin sana'o'in hannu ga matasa da mata da dai sauran ayyukan alkhairi da dama da za mu kawo muku a wani shiri nan gaba in Allah ya sake sada mu.
Shi Suleiman gun taimakon mai azarci kuwa, sannan jika na Gumi mai sa magauta kara.
Injiniya amsa kira.
Kuma har Bukkuyum muna kira ka zama jagora.
Injiniya Sulaimanu Abubakar Gumi namu, haske kake kora duhu.
Kashin gwiwa a jihar mu ba mai maka kofi. Ruwan Maliya mun sani da girma ga zurfi. Kusan reza ta wuce wukar nama kaifi. Mu ɗau haske maganin duhu shine yafi. A Gumi mu dai Suleiman muke ba haufi. A kyawun hali shi ya fi su ya zarce saura.